Gidauniyar Fatima Umar Shinkafi gidauniya ce da ta yi fice wurin gudanar da ayyukan jinƙai daban-daban a ciki da wajen jihar Zamfara. Gidauniyar, wadda shugabar asusun tallafawa ci gaban sha'anin ma'adinai ta ƙasa, Hajiya Fatima Umar Shinkafi, ke ɗaukar nauyi, ta dai ƙaddamar da bada tallafin azumi na wannan shekara ga dangogon mabukata daban-daban, musamman ma mata, matasa, marayu da masu buƙata ta musamman. Babban jami'in gidauniyar, Malam Nura Umar Shinkafi, ya ce wannan su taɓe ne a cikin tarin ayyukan alkhairi da gidauniyar ke aiwatarwa da kuma tsare-tsaren da ta yi na ba da tallafi ga dangoga daban-daban na al'umma kamar yadda ta saba.
Wannan abun wasu za su sha mamaki, ba mu taɓa yi ba a irin wannan bagire sai wannan lokacin. Dalili kuwa, ba al'adar mu bace mu tara mutane irin haka mu zo mu ba su kaya irin haka. Al'adar mu, mu bayar da sadakokinmu a ɓoye yadda ya kamata, kuma mun shayi mutanen da suka karɓa nan sun sani.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron, ciki hadda wakilan mutane masu buƙata ta musamman da ƙungiyar mata masu dubara da Alhaji Abdullahi Dan Azumi, sun jinjina wa Hajiya Fatima Shinkafi bisa ci gaba da tallafawa musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi da take yi a jihar Zamfara da ma wajenta.
Abubuwan da wannan foundation ya ɗauko abubuwa masu kyau. Taimaka ma mata, taimaka ma matasa da taimaka ma masu gajiyayyu waɗanda suke neman taimako.
Muna mika cikakken godiyanmu ga uwa wannan foundation, wato Hajiya Fatima Umar Shinkafi. Allah ta'ala ya saka mata da mafificin alkhairi.
Allah gafarta Alhaji Umar Shinkafi Marafan Sokoto. Allah ya ji shi da rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Ya ban baya mai kyau, ba baya da ƙura ba.
Wannan tallafi dai ya ƙunshi kayan cimaka daban-daban da suka hada da shinkafa, taliya, suga, madara, Lipton da sauran kayayyakin bukatu daban-daban.
Mutanen da aka ba wannan tallafi mutane ne waɗanda suke da buƙata, kuma ya kai gare su insha Allahu. Muna godiya a madadin Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi, shugaban matasa na jam'iyyar APC.
Na gode ƙwarai Fati Shinkafi, Allah Ubangiji ƙara saka miki da alheri, Allah Ubangiji Allah ƙara maimaita mana.
Wannan biki dai ya zo daidai da lokacin da ake gudanar da bikin ranar mata ta duniya, inda kuma ya samu halartar muhimman mutane, ciki har da shugabar ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Hajiya Jamila Musa Kanoma, da kuma takwararta ta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen mata a jihar Zamfara, Kwamar Binta Yusuf Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.